أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu a wannan tashar namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar One TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin maganin bakin aljani mai ƙarfin gaske da yardan Allah. Duk wanda ya san yana fama da matsalan baƙaƙen aljani, ya yi ƙoƙari ya yi wannan sirrin, musamman ga mata waɗanda suna da matsalan jinnu, baƙaƙen aljani sun hana su yin aure. Misali yanzu idan ya kasance namiji yana zuwa wajen budurwa, bayan kwana 2 sai ya daina zuwa. Wani lokacin wannan aljanin shine yake kore su, inda mazan za su ga sun daina zuwa. Kuma a wani lokutar sai ka ga da mace da kanta sai ta yi rayuwa ba ta son sa. Wannan duk matsalan aljani ne. Kuma da wasu matan inda suke tada, suna tada aljani, sai ka ga suna wani fizge haka. Insha Allah idan su ma sun yi wannan, Allah Ubangiji zai raba su da wannan matsalolin. Kuma ko namiji ma idan ka san kana fama da matsalan jinnu, idan ka yi wannan sirrin kana amfani da shi, insha Allah Allah Ubangiji zai raba ka da wannan matsalan, wannan bakakin aljani da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking kuma a yi mana sharing. Amma wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci sosai domin shine izinin wannan sirrin, kuma saboda mutane da dama su amfana da wannan sirrin. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu. Na'am. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun bakar takarda. Bakar takarda ake samowa. Na'am, bakar takarda shine a wani lokuta idan mutum ya je irin wanda ake sa ƙarƙashin receipt ɗin nan, shine in za a rubuta receipt ake sa ƙarƙashin receipt, shine bakin takarda. Wannan a jikin wannan bakin takarda ake rubuta wannan rubutun. Na'am, bayan idan aka samu bakin takarda sai a sami abatu sauda, garin abatu sauda, shi ma za a gan shi baki haka. Na'am, idan aka samu bakin abatu sauda, garin abatu sauda, sannan sai a kara samu bakin algarku. Akwai wani abun da aka ce algarku, bakinsa sai a same shi. Idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku nan, sannan sai a yi wannan rubutun. Wannan rubutun aya ta farko na suratu Jinnu, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, kul uhiya ilayya anna ustama'a nafar min al-jinni faqalu inna sami'na qur'ana ajaban. A wajen ake tsayawa. Aya ta farko na cikin suratul Jinnu ake rubutawa kafa bakwai. Idan aka rubuta kafa bakwai a cikin wannan bakar takarda, sannan sai a dan samu abat sauda da bakin algarkun nan, sai a sa shi a ciki, a zuba shi, a dan barbada shi a cikin takardar, sai a nade shi laya. Idan aka nade shi laya, sai a nade shi da bakin zare, sai a je a yi masa fata. Idan aka rufa shi da fata, wanda yake da wannan matsala aljannu sai ta dinga, in dai mace ce, ta dinga sa shi, ta dinga sa wannan layar.
Ta dinga ɗaura wannan layan da gashinta. Idan ta sa, idan ta wannan layar, za ta iya sa wani pin, sai ta dinga sa a cikin gashinta kafin ta sa ɗankwali ko duk abin da ake sa a kai dai, kafin a ce an naɗe kai kamar yadda 'yan mata suke yi, sai an sa a cikin gashi ake ɗaura shi. Ina fata an gane. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan aka ɗaura wannan layan, in dai kina ɗaura shi a gashi, ba wani aljanin da zai kara takura maki da yardan Allah. Kuma duk wannan matsalolin fusgana aljani ko a dinga kora maki samari, ko wani lokaci ki ma ki dinga jin ba kya son samari, saurayinki, in dai matsalan jinnu ne, insha Allah za ki rabu da wannan. Kuma da matan da aljani yana hana su aure, insha Allah ka yi wannan sirrin. Ko namiji ma, idan kana fama da irin wannan matsalolin, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, kana sa a cikin hula kana ɗaura shi, insha Allah Allah Ubangiji zai raba ka da wannan matsalolin da yardan Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Duk wanda ya san yana fama da matsalan jinnu, wannan sirrin mujarrabin mai ƙarfi ne. Allah ban ya samu dace, Allah ban ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyin ku a kan comment section namu. Insha Allah za a amsa maku da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, kuma in dai wannan shine farkon shigowar ku wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Dukkan wani matsalolin mu da yake damun mu, Allah Ubangiji ya yi mana dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.